Gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tiani ya jagoranci rantsar da membobin kotun da ke sa ido kan kuɗaɗen ƙasa da ake kashewa, wacce ake kira wato Cour des comptes. Sai dai ita ma wannan kotu, kamar sauran ma'aikatan ƙasar ta Nijar, wato 'yan Nijar ɗin za su bibiye ta sau da ƙafa don ganin ko za ta yi aiki da al'ummar ƙasar da ke jiran ganin an tsarkake bitilmanin gwamnati daga masu handama da kuma babakere. Wakilinmu da ke Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto akan wannan batu.
Rantsar da mambobin wannan kotu mai babban mahimmanci ta Cour des comptes bayan Cour d'Etat da Majalisar Shawara ta ƙasa da aka girka na daga cikin tsarin ƙuduri na shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ya ɗauka tun farkon kama mulkinsa, inda aka sha alwashin kafa manyan ma'aikatu na ƙasa har guda shidda, ciki kuwa har da wannan kotu da ke bin diddigin kuɗaɗen ƙasa da ake kashewa. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Fred Gubaje, masanin dokokin shari'a da ke shugabancin wata ƙungiya mai aiki wajen ganin an kiyaye aiki da dokoki na ƙasa da ƙasa da kuma kare hakkin bil'adama, ya ce rantsar da mambobin wannan kotu wani muhimmin mataki ne aka kai ganin irin nauyin da ya rataya a kanta.
Kun ga cikin tashi gwamnati akwai bukatoci na ƙasa waɗanda ake yi mai hidda kuɗin wannan bisa wasu ƙa'idodi ne ake yin shi. Wannan kotu aikin ta ne ta sa ido ta gani lalle haƙiƙa gwamnati ya yi amfani da kuɗin ƙasa yadda doka ta ba da izini a yi ko ba a yi haka ba. Wannan shine aikin wannan kotu. A cikin wannan yanayi da muke ciki, al'umma sun sa ido, suna da jira na musamman zuwa ga wannan kotu ta yi aiki bisa doka da adalci domin 'yan ƙasa.
A fannin ƙungiyoyin fararen hula da ke bi sau da kafa matakan da gwamnati ke ɗauka da ma yadda ake zartar da su, ta bakin Dr. Wada Nafi'u, jagoran gamayyar ƙungiyoyi na CEAC mai fafutukar aiki don ci gaban ƙasa, na ganin cewa idan har za ta yi shi cikin adalci tare da cikakken goyon baya na shugaban ƙasa, to zai iya ba da ƙwarin gwiwa tare da kwantar da hankalin 'yan ƙasar da har yanzu suke da shakku a zukatansu.
Tunda 'yan ƙasa da yawa in an ce a yau gashi an ba da wata kwangila za a yi wani aiki, sai ka ji ana kuɗin sun yi yawa ko kuma mutumin baya da ƙoƙarin yin aikin da sauransu. Kenan ita wannan ita za ta gaya mana gaskiyar lamarin. Kuɗin gasa an ba da an yi aikin ko kuma ya aka kashe kuɗin. Kenan lallai muhimmancin ta yana da yawa bisa kan mulki wanda talaka ya kamata ya gani yaya ne bitalmanin ƙasar shi aka yi aiki da shi.
Akwai dai ƙungiyoyi da dama a jamhuriyar ta Nijar da ke yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da kuma fafutukar kare haƙƙin jama'a. Omar Adamu ya shugabanci wata ƙungiya da ake kira Icon da ke bi sau da kafa domin zakulo ma'aikata nagari tana karrama su. Na ganin cewa ko da mutum ya yi rantsuwa, idan babu tsoron Allah a tare da shi, to akwai aiki. Inda kuma ya ce akwai wani sashe na wannan kotu da ba su gani ba da ake kira zaure na huɗu, wanda a gabansa ne tun shugaban ƙasa da mambobin gwamnati ke sanar da irin kadarar da suka mallaka. Sannan ganin yadda a baya suka yi aiki da kotun da aka rushe, yake ganin cewa yana da kyau a samar da mutane isassu kuma adilai da za su kama wannan kotu domin gudanar da aikinta cikin tsanaki.
Dan saboda a wani lokaci ayyuka na bincike na tattalin arzikin ƙasa yana ɗaukar lokaci, kuma ana son a kasanmu tattalin arziki a gyara shi, dole sai an kara musu ma'aikata da kayan aiki wanda ya kamata. Ya kamata kuma a ce a kowane jiha akwai mutane da suke wakiltar su, don saboda su ma su samu sai aiki su. Don saboda mun samu koke-koke da yawa a wancan tsohon kotu da aka rushe, don saboda suna da karamcin mutane wanda ya kamata su yi aiki.
Tun dai kudirin farko da gwamnatin mulkin sojan ta ɗauka, wanda a cikinsa ta sha alwashin girka manyan ma'aikatu na ƙasa har guda shidda. A yanzu dai saura uku da suka hada da hukumar sadarwa ta ƙasa da hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da kuma kotun tsarin mulki. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa.